Na haka kullum ƙofofin a buɗe suke, duk yaron da yake da matsala ya kawo mana kukansa, Allah da zamu tsaya mu tsayin daka mu tabbatar da cewa an kawo masa tallafi. Na haka muna shawartar su kuma muna umartar su, an dawo ran Litinin nan insha Allah kowa ya dawo makaranta, za a ci gaba da bada karatu, wanda lokaci ya ƙure, dole sai mun yi sauri sauri don a samu a samar da karatun wanda ke mai inganci ba kowa. Sunana Professor Muktar Atiku Kurawa, ni ne shugaban Jami'ar Yusuf Maitama Sule University da ke nan garin Kano. Alhamdulillahi, kamar yadda kowa ya sani kuma ɗaliban mu suka sani, muna gudanar zangon karatu na shekara ta 2020 zuwa ta 2021, wanda mun gama zangon farko wanda ake cewa first semester, yara sun gama ɗaukan jarabawarsu, ana shirin za a dawo a ci gaba da zangon ɗaukan karatu na zango na biyu, wato second semester. Aka tafi wani yajin aiki wanda ya yi wata 8. Don haka ana yana wannan ƙungiya ta malaman jami'a da suka ce sun janye wani yajin aiki, mu kuma ba mu ƙasa gwiwa ba, wanda an faɗa ranar Juma'a, ran Litinin kuma muka kira meeting na Senate na Jami'ar Yusuf Maitama Sule don mu duba kalandar mu, mu ga wani tsari za mu fito da shi don a zo a ci gaba da ɗaukan karatu da a nan makaranta. Da haka hukuma ta amince cewa ranar Litinin, wato 24 ga wata, za a ci gaba da koyar da karatu a wannan jami'a ta Yusuf Maitama Sule. Wanda bayan an yi wannan meeting ranar Litinin, ranar Talata kuma na ja sauran mataimaka na muka zagaya cikin makarantar nan don muga cewa to ɗakunan ɗaukan karatunmu, wato classes namu da lecture theatres namu da laboratories namu, kowanne an riga an shirya, wanda alhamdulillahi mun yi farin ciki ganin cewa duk wannan ma'aikata da suke kula da wannan wajaje sun shirya tsaf don a samu a fara gudanar da karatu ranar Litinin insha Allah. Alhamdulillahi, tsarin ɗiban sabbin ɗalibai na wannan jami'a wanda suka nuna sha'awar ɗaukan ko kuma samun gurbin karatu a wannan jami'a ta Yusuf Maitama Sule, mun riga mun yi nisa a kansa, wanda akwai hukuma take kula da ba da gurbin da ɗaukan karatu kuma gurbin samun karatu a jami'o'i wanda ake cewa Joint Admission Matriculation Board, wato JAMB. Mun yi magana da ita, ta amince mana cewa wanda suka zo shekara ta 2021 ko kuma suka nuna alamar da sha'awar ta ɗaukan karatun su ko samun gurbin karatu a Jami'ar Yusuf Maitama Sule na shekara 2021, mu ɗauki kashi 60, sannan kuma wanda suka nuna sha'awar su na shekara 2022 su ma za mu ɗauki kashi 60, wanda za mu haɗa su guda ɗaya lokaci ɗaya. Dan idan ba haka ba zai ko da yaushe akwai yara da suke zaune suna jira, wanda mu kuma ba mu so wannan ya zama ana ta samun wannan tsaiko wanda ya jawo wanda ya safare da a dalilin wannan yaji aiki da aka samu. Da haka ita wannan hukuma ta amince cewa insha Allah mu haɗa wayannan ɗalibai na shekarar 2021 da 2022, sai mu koya musu karatu a lokaci ɗaya, wanda insha Allah wannan 2021 an riga an gama, mun riga mun tura wannan hukuma ta amince da wanda muka tura mata. Kuma yanzu wannan shekara ta 2022 muna ƙoƙarin ɗaukar ɗaliban da suka nuna sha'awarsu, wanda insha Allah za mu haɗa su daga baya kuma a ba su dama su zo su yi rajista su fara ɗaukan karatu. To, alhamdulillahi, ga ɗalibanmu wanda dama tun kwanaki da na yi wani shiri a wata ɗaya daga cikin kafafen yaɗa labarai na wannan jiha, sun nuno, sun turo saƙonni da yawa, sun nuna cewa to alhamdulillah sun ji daɗin shirye-shiryen da jami'a take ciki. Na son ba su shawarar cewa lokaci ya riga ya ja da yawa, da haka kowa ya zo ya dawo makaranta ya mai da hankali, ya zage dantse, ka zo ka yi abin da ya kawo ka. An samu tsaiko tun lokacin da aka yi corona, wato na shekarar 2020. Daga baya aka haɗa da yajin aiki na ƙungiyar malaman jami'a, yanzu aka zo ƙarin wata 8 ana wani yajin aiki. Don haka kaga kusan mun yi rasa zangon karatu guda biyu kenan a dalilin rufewar corona da aka yi, aka rufe gari da corona da kuma wannan yajin aiki na malaman jami'a. Don haka muna shawartar ɗalibai, kowa ya dawo ya zage dantse, ya mai da hankali akan abin da ya kawo sa, wanda abin da ya kawo shi wannan makaranta, dan babu lokacin da za a ce ana wasanni ko kuma ana mai da ana yin rashin tunani ko kuma ɓata lokaci ga abin da ya kawo ka. Don haka kullum ƙofofin a buɗe suke, duk yaron da yake da matsala ya kawo mana kukansa, Allah da zamu tsaya mu tsayin daka mu tabbatar da cewa an kawo masa tallafi. Don haka muna shawartar su kuma muna umartar su, an dawo ran Litinin nan insha Allah kowa ya dawo makaranta, za a ci gaba da bada karatu, wanda lokaci ya ƙure, dole sai mun yi sauri sauri don a samu a samar da karatu wanda ke mai inganci, a ba kowa in Allah ya sa ya ƙarasa karatunsa ya tafi ya ci gaba da neman arziki ko kuma neman wani ƙarin karatu insha Allah.